Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
A yau muna 14 ga watan uku, shekara ta 2026, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 miladiya, inda shugaban tsofaffin sojoji na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Alhaji Ahmad Shehu Matawalle, ya shirya da wani taro na musamman a babban ofishin tsofaffin sojoji na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi domin bayar da tallafin abinci ga matan tsofaffin sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, inda za su amfana da shinkafa, masara, gero, inda Ahmad Shehu Matawalle ya yi mana ƙarin jawabi game da bayar da abincin kamar haka.
Ina cikin farin ciki da murna da hamdala ga Allah da sarki ya gwada mana wannan rana. So ina wa iyayena barka da zuwa. So Allah cikin iko ne ya gwada mana wagga rana, sannan abubuwan da ba mu taɓa tunanin zai faru ba ne, cikin hukuncin Allah, Allah ya sa ya faru a lokacinmu. Allah ya ba mu dama da iko muka haɗa kan iyayenmu wuri guda. Ba iyawanmu ta ba, ikon Allah ne. Sannan kuma cikin hukuncin Allah ga abubuwan da muka samo ta gefen gwamnati, mun samu shinkafa, mun samu gero, mun samu masara, wanda kuma cikin hukuncin Allah za mu raba ma iyayenmu wanda sun ka rasa mazajensu. So duk waɗanda annan in Allah ya sa da kowa zai samu, har waɗanda ba su tuwo ba kuma cikin hukuncin Allah za su samu, in dai akwai sunayensu wurin cikin hukuncin Allah. So yanzu zan gabatar da sakatare, zai kira sunaye. In ya kira suna, wanda ya ji sunan shi sai shi taso, za a ba su shinkafa, za a ba su gero. So Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
Kazalika waɗanda suka amfana da tallafin sun yi godiya ga Ahmad Shehu Matawalle tare da miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a bisa ƙoƙarin da yake yi.
Wallahi mun ji daɗi, kuma don mu taɓa samun haka ba. Ran da muke shekara, kila miji na shekara kusan 20 da rasuwa, ba mu taɓa samun haka ba. Wanga bawan Allah, ba abin za mu ce sai godiya. Wanda ya yi muna, Allah shi mai kuma ya rirriɓiya mishi, kuma muna fata Allah kyautata baya ne. To lalle gwamnati ga abin da za mu ci mata dai, ita ma kanta sai ita ma sai godiya, don saboda ba abin da uwan ba mu samu irin haka ga saura ba.
Ubangiji Allah dai ya ba da lada. Mun gode, dan wanga abu ba mu taɓa samu ne ba, ba a taɓa yi ne ba. Amma yanzu zama nai ga wuri, Ubangiji Allah ya ba mu. Mun samu, babu irin ciyaman ɗin da ba su hau ba, amma ba mu samu ciyaman na gari wanda ya yi muna wanga ƙoƙari ba. Sai shiya ya ba mu kyauta, ya ba mu nama, ya ba mu kuɗi, yanzu kuma ya ba mu shinkafa. Ubangiji Allah ya ƙara yi mishi buɗi.
Safina Jamilu.
Ga shi kin amfana da shinkafa da gero da masara.
Ƙwarai.
Albarkacin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma wannan abin da aka bayar, Ahmad Shehu Matawalle ne ya yi ƙoƙari ya samu muku, saboda shine ciyaman na tsofaffin sojoji na Birnin Kebbi. Ya kika ji a ranki da wannan abin da kuka samu?
To, alhamdulillah rabbil alamina, mun gode ma Allah. Kuma ƙoƙari ƙwarai ƙwarai, Allah ya taimaka mana ƙoƙari, ba a taɓa kan gaskiya samun irin wanga tallafi ba.
Yanzu kamar wannan tallafin da kuka samu, menene saƙon ki zuwa ga 'yan uwanki mata da suka amfana da wannan?
To, Ubangiji Allah ya sa mu more mu duka. Kuma Allah ya maimaita muna.
Kin mallaki katin zaɓe?
Alhamdulillah, akwai katin zaɓe.
To, ai ba a nesa ga fara zaɓen siyasa. Menene kudurin ku, menene shirin ku idan Allah ya kai?
To, in Allah ya sa rayuwa ta kai dai muna nan. Babu gudu babu ja da baya, insha Allah.
Wane ne gwanin?
Gwanin mu Kauran Gwandu, insha Allah.
Masu kallonmu da sauraronmu, ƙarshen rahoton namu kenan, wanda ya zo muku daga babban ofishin tsofaffin sojoji na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, wanda ni Bello A. Dalijan na kawo muku daga Ƙauran Gwandu Online Television da ke Birnin Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.